Amarsa ta ango mai daɗin tuwo, mai daɗin sakwara, mai daɗin kuskus. Amarya ba ke laifi ki ko kin fasa tibin bango.
Na fasa tibin bango?
I mana. To ai ba laifi ba ne.
Ai ka rage mun matsayi. Na ɗauka ma za ka ce kana kashe ɗan masu gida.
A'a, a yi haka a kashe ɗan masu gida ku a zauna lafiya. Kar a yi ƙarya ai ko ba haka ba. Shi sa dai na faɗi tibin a siyo wata.
Tom, alhamdulillah. Na gode wa Allah da Allah ya nuna min wannan rana. Yau ga ka a matsayin angona, ni kuma a matsayin matarka.
Alhamdulillah.
Kuma na ji daɗi yanda kake gaya min a waje. Ga shi na zo na tadda haka, ba ka min ƙarya ba.
To me amfanin ƙarya a rayuwa? Ai ba ta da fa'ida. Kai da za ka yi zama na dindindin da matarka in kai mata ƙarya kuma ya gari ya waya.
To yanzu ya matsayin soyayya ta fa?
To banda abinki me zai taɓa soyayyarki? Soyayyarki tana nan 100% ba ki da ƙwarzane ko ɗaya a cikinta.
To ita fa?
Ita ma uwar gidana ina mata soyayya ta 100%. Ina godiya ga Allah da Allah ya kawo ki kika fahimci haka. Fata na ku zauna lafiya tare da ke da abokiyar zamanki. Yanzu in tambaye ki.
Na gama.
A gidanku kina da uwa da uba, ƙanne, yayye, ƙawaye. A cikin su waye ba kya so?
Gaba ɗaya ina so.
Wa kike wa soyayya uku, kike wa wani bakwai, kike wa wani 20, kike wa wani 19?
Amma kowanne da kalarsa da nake mishi daban.
Alhamdulillah ala zalika. Kowa akwai irin kalar son da kake masa. So abin da nake so kowa ya fahimta kenan. San da nake miki 100% ne. San da nake matata 100% ne. San da nake mahaifiyata na musamman ne. 100% in ana dubu bisa dubu ina so. Soyayyar wani ba ta hana ta wani. Alaƙar zamana da ke shine zai sanya idan kin ci gaba da kiyayewa. Alaƙar soyayyar ki ɗarin nan da nake miki ta zamanta inda take. Idan kika gaza ba fata ake ba. Ta dawo 97 ba fa cirar ukun zan yi in ɗora mata ba. Ita ma tata za ta ci gaba da lallaɓa. An fahimce ni?
Bari ma ba zan gaza ba sai dai in ƙara.
Na fata haka insha Allah. To yanzu dai zan fita. Me kike son to miki da shi?
Sai dai maganar magani. Magani na ya kusa ƙarewa.
Kar ki damu. Maganar magani na sani wannan sirrinmu ne ni da ke. Na san baki da lafiya. Kuma ciwon ki wani matsala ne da ni da ke ya shafa. Bai shafi kowa ba. Da haka sirrinmu ne ni da ke. Babu wanda zai san wannan. Wannan yana cikin abin da na wajabta wa kaina kuma zan yi. Da haka sirrinmu ne da ni da ke zan ci gaba da yi. Da haka kar ki sake furtawa. Inda ya zama wajibi in kawo miki abincin da za ki ci, dole ne in samar da maganin da zai inganta lafiyarki. Shine kwanciyar hankalina. Da haka ba sai kin sake tuna min ba. Insha Allahu za a taho da shi.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Ka san ba ni da lafiya kuma ka karɓa. Har ka yi wa iyayena alƙawarin za ka riƙe ni a haka, kuma za ka ci gaba da kula da ni. Na ji daɗi sosai. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Amin amin. Allah ya ƙaro ƙaunoni ko?
Allah ya baka ikon kula da mu.
To amin ya rabbal alamin. To shikenan bari in je in sallama da uwarki sai kuma zuwan ta ko?
To shikenan. Sai ka fito sai in raka ka.
Yawwa. A'a ba komai na yafe. Ki zaman ki a nan kin san halinku ko ba haka ba. Na san dai tana iya ƙoƙari amma dai aƙalla ta ga kin taho ɗin nan za ta ɗan ji kishi. Na san ita kuma ba hakan take ba amma dai ba damuwa.
To shikenan.
Na yafe kar ki damu kin ji? To sai na dawo.
To Allah ya kiyaye.
Masha Allah. Ya Allah ya miki albarka. To assalamu alaikum.
Amin. Amin.
Ashe ka fito.
Na fito.
Eh.
Ya na ganki ta nan kuma?
Exercise nake yi.
Exercise.
Eh, ina ɗan jijjiga jiki.
Kuma a falo a ɗaki?
Ka san girma ya kama. Shi ne nake ɗan wujijjiga jikin.
Ka ji wani abin yake?
Ya bare mai gida.
Amma dai kin burge ni gaskiya. Na ji daɗi yadda na ganki cikin walwala da nishaɗi ba tare da kin ɗaga kanki hankali ba. Duk da dai tun kafin lokacin dama na ga kina ta ƙoƙari.
To, abin da Allah ya ce kai ka isa ka ja da shi.
Gaskiya ne, dama yanzu ƙoƙarin da nake ta in ɗan samu na shiga gurinki mu sallama da ke kafin fita.
Ah, ai ba sai ka zo ba, ai da amaryar ta rako ka.
A kai ba komai. Ba komai. Ai ke ma gurinki na ma na taho, to kin ga ai ba kuma sai ta rako ni ba, ko ba haka ba?
Allah sarki.
To alhamdulillah, ni dai abu ne da nake ɗan ƙara kira. Abun dai da na faɗa miki tun a baya ban canja shi ba. Kuma ina fatan in kika bani haɗin kai za ki ci gaba da ganin hakan kamar yadda na ambata miki tun a fari insha Allah.
Ai baka da damuwa.
A daure do Allah, a daure, a daure.
A ba wata matsala mai gida.
A haɗa kai, ki ja girman ki, ki mutunta kanki, ita kuma ta miki biyayya, sai ku ga an zauna lafiya lau, ko ba haka ba?
Insha Allah. Insha Allah.
Sai ki ga komai ya tafi lafiya lau insha Allah ba tare da an samu matsala ba. Ni kuma ku ci gaba da min addu'a, Allah ya bani ikon yin adalci a tsakaninku.
Ba damuwa, mu je.
A taka mu?
Mu je in raka ka.
Eh. Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Anty.
Amarsu ta ango.
Sannu da shigowa.
Yauwa, sannunki.
Ni da ina ƙoƙarin in je kuma in gaishe ki.
A'a, me na tafiya? Ai shi yasa na ce bari in zo in gaida ke. Kin san ke sarauniya ce yanzu.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau, an tashi lafiya.
Lafiya.
To madalla. Ya jiki?
Jiki
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
To dama na zo in faɗa miki, kin san mai gidanmu Allah ya mishi arziki. Don haka zancen ciwon ki da yake damun ki. To kadda yake koren baki, daga zaran kin ga magani ya kusa ƙarewa to ki kora bayani don ya kawo miki, don kar a samu matsala. Don kin san ciwon naki mai iya tafiya da ke ne. Kin ga sai a rasa rai wata rana, gara a ce magani na nan wurin ki koyaushe kina sha. Da yake dai ya faɗa min cewa wannan ciwon dama shi ya hana a yi auren da wuri. Da tuni an yi, to amma kin san lalura da ya gaya min, na ce to meye ne a ciki, ai kin san ciwon ya mace na ya mace ne. Na ce wallahi babu damuwa in dan ni ne, tunda ai ciwon ba maƙalawa wani zaki ba, ke dai ce dai zaki ji a jikinki. Wallahi baki da damuwa, kar ki damu. Allah dai ya baki lafiya. Yawwa, kar ki damu. Ai in ba mai gidana ba wa zai kwasa? Kin san abinka da irin wannan lalura sai ai ta zama gida. To mai gidana shi mai tausayin al'umma ne. Yana faɗa min na ce a'a, ba za a yi haka ba. Ni na amince a auro ki a kawo ki, kar ki damu. Za mu yi zaman lafiya fa ni da ke. Kar ki damu, wannan kai ya dame ki, ciwon ki wallahi insha Allah ko ni nan da kika gani in dai har magungunan ba masu tsada ba ne zan iya bayarwa a siyo miki. Dan da zai fita ma sai da ya ɗauko wasu 'yan kuɗaɗe ya bani. Ai shi baya gazawa. Halin shi ne koyaushe a haka. Bai dai canja ba duk da ya auren. Kuɗaɗe koyaushe wasu na akan kari, wasu na tarar da wasu, haka yake mun. Abin dai sai dai godiya. Shi yasa ni afa auro ki ba wai ɓacin rai zan ji ba. Saboda ni wallahi komai zan ce ma ƙara daɗawa daɗuwa yayi da kika sani. Wallahi. Yanzu ɗan abubuwa da yana bani kashi ɗaya, yanzu kuma kashi uku yake bani. Ai ko kin ga sai dai in yi murna da zuwanki. To da yake dai shi kin sani shi mutum ne da kin ga komai dai akwai shi a cikin gidan nan, amma sai da ya ɗauki kuɗi ya ba ina a'a mai gida yana kiran wallahi sai kin karɓa ya na iya. Amma baki yi haƙuri, kake ji haushi, kake ga kaman ya gaya mun. Kin san abinka da shakuwa.
Ai ko kaɗan ni ban ji haushi ba.
To haka ake so. Shayi za a sha kenan. To shikenan, bari in zo in tafi in je in kwanta. Dama na ce bari in shigo in ganki. Allah ya ƙara sauƙi fa. Ki kula ki dinga shan magani fa. Yawwa. To sai an jima ko?
A huta lafiya.
Yawwa.
Me hakan yake nufi kenan?
Gaskiya ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba.
Ikon Allah. Farida, wannan wani irin sabon al'amari ne gemu aka faɗa. Wannan al'amarin ya ɗaure min kai. Yaya amarya daga tarewar ki kwana ɗaya mu fita mu rabu da ke lami lafiya? Ni fa a matsalar ki fa ba wanda ya ce min akwai magana aljanu a ciki. Sai ka ce mai aljanu? In fita lami lafiya in baki sumul kalau. Kuma in zo in ji kin zo min da wani sabon al'amari? Kina maganar wai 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 me ne miki to bayan fitata kuma?
Ai ba gemu a kafaɗa ba, a ciki ma za ka gani. Kuma kake maganar aljanu, ruhanai ne a kaina. Yanzu abin da ka mun ka kyauta kenan? Yanzu nan inda ka zauna matarka bata daɗe da tashi daga gurin ba. Har tana min maganar wai ita za ta biya min kuɗin magani ma. Ya aka yi ta san ba ni da lafiya?
Subhanallah, to ke banda abinki me ya kai ki ke da muka yi magana da ke a sirri a haka a kunne tintini ban taɓa maganar nan da kowa ba, kuma ya za ki bari har ta san baki da lafiya ke dan Allah dan Annabi?
Ban gane ya za a yi na bari ya ta san ba ni da lafiya. Oh, ina zaune a nan fa ta zo ta same ni, idan baka gaya mata ba ya aka yi ta sani?
Ni na gaya mata cewar kina da matsala?
Yanzu dama ka shirya yi min wulaƙanci? Ka shirya yi min tijara?
Subhanallah. Farida wani
Har ka gaya wa matarka ta zo tana gaya min magana? Tana ci min mutunci irin wannan.
Haba Farida, dan Allah dan Annabi bai kamata ki min wannan fahimtar ba. Ta ya zan miki haka? Ni da na miki alƙawari cewar babu wanda zai sani, ni wannan abin mamaki ya bani. Ta ya wannan labarin zai fito?
Ai ni daɗin da na ji, kai ka ce za ka ɗau nauyina, amma ka san inda ka ɗauko ni ai ba a cikin wahala ka ɗauko ni ba. Kuma ka san iyayena ba kasawa suka yi ba.
Ina zuwa. Ya haƙuri, ina zuwa. Dan Allah ya haƙuri, ina zuwa.
Alaikum assalam. To. Wani sabon salo ne nake shirin gani? Na ga dai kafin kai aure in ka fita gidan nan sai dare kake dawowa. Yanzu saboda kayan amarya shi ne kake dawowa ma da rana. Maza.
Ba wani salo ne ya canja ba. Dalili ne ya sa haka. Ko in ce wata 'yar guntuwar matsala ce ta sanya ni na dawo. Kuma idan har komai ya daidaita shi kenan insha Allahu za a koma yanda aka saba.
To, daga yin auren har an fara samun matsala?
Matsalar ba wata babbar matsala ba ce kuma zan iya kiranta ba matsala ba amma fa idan kin so. Domin kina da alaƙa da abin da ya sanya ni na dawo gida a wannan lokacin. Ke ma kin shigo ciki.
Wani abu aka ce maka na ce ko wani abu na yi?
Tambaya dai nake so zan miki Sa'adatu. Ki ji tsoron Allah. Tunda nake tare da ke, kin fi kowa sanin halina. In na yi miki maganar mutane, kin san ba na yi. Kuma daga lokacin da na fara neman auren Farida zuwa lokacin da na aure ta, da bayan aurena da ita, jiya kenan zuwa yau, bayan gaisuwa na taɓa gaya miki wani abu dangane da Farida?
To, lallai yarinyar nan munafuka ce.
Sa'adatu, mu yi maganar nan yadda za mu fahimci juna. Ki gaya min gaskiya. Na dawo na tarar tana yi min maganar cewa kin mata magana akan uzuri na rashin lafiya ko wasu abubuwa makamantan wannan. Ba ta da lafiya, wai ni ne na gaya miki cewa ba ta da lafiya har ma dalilin da ya sanya aka jinkirta aurena da ita kenan har sai da ke kika amince sannan aka yi haka. Sannan ga magana ta biyu, wai irin wai na ɗauki kuɗi na sake baki yanzu dan Allah, dan girman Allah da na zo na tadda ke kina ta guje-gujenki a falo bayan raka ni da kika yi muka tafi ƙasa, in dai ba zubar da kuɗi ne kika gansu kika tsinta ba, a ina na baki kuɗi? Me yake faruwa? Na taɓa gaya miki wata magana na ce da ke wannan sirri ne da ke tsakanina da ita kuma na gaya miki? Dan Allah ne na gaya miki haka?
Ita ko da haka za ta zo? Lallai yarinyar nan munafuka ce.
Yo ita da bata zo ta gaida ni ba na tashi na je ɗakin ta na gaida ita. Amma ta je ta ce maka ga abin da na ce, lallai yarinyar nan so take kawai ta tarwatsa min zaman aure. Yaushe na yi haka da ita? To in kuwa haka ne ta zauna ɗakin ta in zauna ɗakina. Kar ta zo ɗakina ni ma ba zan ƙara zuwa ɗakin ta ba. Ba ni ba ita har abada. To.
Kenan baki faɗa ba ko?
Wallahi yarinyar nan munafuka ce, ba abin da na faɗa. Me zan ce, kai dai ka fi kowa sanin halina. Shekaran mu nawa da kai? Haba.
Shikenan. Ba matsala. Assalamu alaikum. Farida, abin da nake so da ke, don Allah ki yi haƙuri. Na san kina tsaka da jin haushina. Ba ina so sai na nuna miki cewa ni mai gaskiya ba ne ko kuma abin da kike zargina da shi ban aikata ba. Amma mu jira lokaci, kuma yana hannun Allah. Idan lokaci gaskiya za ta bayyana. Kawai dai abin da na sani shine wanda duk ya rufe asirin wani, shi ma Allah zai rufe nasa.
Gaskiya.
Idan har alƙawarin da na yi ban cika shi ba, ya zama na tona asirin wani sirri naki, to ni ma Allah ba zai ƙyale ni haka ba. Kuma a fitata na yi ƙoƙari inda kika ce kin ji na bayyanar da wannan sirrin da yake tsakanina da ke, na je domin na bibiyi al'amarin a gurin ita abokiyar zamanki. To amma hakan bai samu ba. Ina gudun kada na tsananta bincike kuma hukuncin ya yi tsauri. Saboda ita kanta tana cikin yanayin da ya kamata a ji tausayinta a halin yanzu. Saboda mahaifinta wanda take taƙama da shi a duniya, take jin ba ta da sama da shi, yana nan ransa a hannun Allah.
Inna lillahi.
Yana cikin wani hali da shi kaɗai san halin da yake ciki a yanzu. Sai Allahn da ya halicce shi. To kin ga dole ka tausaya mata. Mahaifinta yana nan ransa a hannun Allah. To ki yi haƙuri. Ke ki ji da abin da yake damunki, in taki matsalar ƙalilanci. Kuma in Allah ya yarda komai zai wuce. Ki yi haƙuri. Zan fita. Idan na dawo, idan al'amura sun saitu duk abin da ya kamata a yi, sai a yi. Kar ki waiwaye ta, ba matsala insha Allah.
Ba matsala. Ba ma ba zan iya mata magana ba.
To na gode. Shikenan. Sai na dawo. Kar ki samu damuwa kin ji? Ba matsala insha Allah. Da na dawo komai zai daidaito. Ki ci gaba da haƙuri.
Wayyo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me?
Me ya samu babana?
Kaman ya?
Na ji ka ce yana asibiti, wani asibiti yake dan Allah?
Asibiti kuma?
Inna lillahi, me ya same shi?
A ina kika ji?
Me yanzu na ji kun yana faɗa miki cewa babana yana asibiti, na shiga uku.
Ni na ce mahaifinki na asibiti?
Yanzu ka ce ran shi a hannun Allah, yana cin wani asibiti ne mai gida dan Allah.
To ke kina ina kika ji? To alhamdulillah. Yanzu kin gane dalili ko?
A na gane.
Uban waye ransa ba a hannun Allah yake ba. Mahaifinki ai ransa a hannun Allah yake kamar yadda ni ma raina a hannun Allah yake, ke ma naki a hannun Allah yake, ita ma ran nata a hannun Allah yake. Kin ga wannan ya tabbatar da cewa laɓa kike yi, kin ɓata wayanki. Biki ji daɗin hali ba.
Munafukar Allah hadda ce mun wai ke kika saka ba a yi aure na da wuri ba.
A'a. Ki yi haƙuri, a'a yi haƙuri.
Kin ji kunya wallahi.
Ni ba haka nake so a yi ba, ba haka nake so a yi ba. Buƙata ta ku zauna lafiya. Na sai miki mutunci, amma kin sa wuƙa kin ɓaɓɓalle shi gaba ɗaya kin zubarwa da kanki mutunci tsakani da Allah.
Hacca ta yi mun wai kuɗi kake bata, wai ta zo za ta siya mun magani.
Yanzu dai duk no abin da nake so da yake fahimta yau dai gashi kin gane a yau Allah ya nuna ikonsa ko? Ina sanane haka domin amsa ta fito. Kin ga yanzu ga inda zancen yake. Kin tabbatar da cewa kenan ba ni ne na faɗi wannan abin ba.
Na yadda.
To ya rage naki. Wannan laɓan da kike kin ga gashi yanzu da hakan ne ma kin ga da matsala zaki samu. Kin ga kin tona kanki da kanki asirin ki ya tono. To wannan sirri da kika ji ko ki riƙe ki zauna lafiya a gidan nan ko kuma ki bayyana shi ke ma ki samu matsala da ni. Yawwa ina da abin da shi ma ban faɗa ba. Yawwa saboda haka ita ma Sai in mata bayani sai ta ji. In ya so ku je ku ta barbaɗe barbaɗe kuma kanku cuta kenan.
Allah na gode maka, da zaki haɗa ni faɗa da mijina.
A to kin gani dai an yi gaggawa kika haɗe rai, duk kalmar da na fita ita ina ta walwala ina nishaɗi ana buga min soyayya, na zo kika riƙa galla min harara tsakani da Allah.
Yi haƙuri.
To ya zan yi? Dole in haƙura. Ke kuma a kiyaye gaba. Yawwa, wannan abin shine laifi da kika yi min na farko da ban ji daɗin sa ba kuma ban san da shi ba. Saboda kar a zama daga cikin wato ainihin mal'unai, wato ma'ana munafukai kenan. An fahimce ni? To alhamdulillah ala zalika. Masha Allah. To alhamdulillah.
Ta rama.
Yawwa.
Wallahi na rama.
To wannan yana daga cikin sirrin abubuwan da suke faruwa a gidan auren mutane, kada a riƙa saurin fushi, ko ba haka ba? Kin ga yanzu ke ƙalubale gare ki. Haka kurin kina ranar amarcin ki gashi daga gaya miki wata magana kika ɗauka kika ara kika yafa kika zo kika fara haɗiye rai, kin ga kenan sai ki shiga wani sahu. Ke kuma baiwar Allah, iyayi an yi ƙoƙari a sai miki mutunci, ana nuna soyayyar da ake miki da waye da waye da waye da sauransu, amma gashi kika zo kika fara da wani sabon salo.
Gaskiya ne.
To labbai da fa'ida. Wannan kuskure ne kuma yana daga cikin munafunci. Kuskure ne, a yi haƙuri. Allah ne ya halatta auri mata nan daga biyu har zuwa guda huɗu. Idan aka yi haƙuri komai zai zo ya wuce. Idan ita tana da larura, ita ma ba za a rasa wata matsala ta da ban faɗa ba. Ba wannan nufin larura a gaske ba fa.
A'a.
A'a, saboda a cikin shirin nake nufi, eh, ko ba haka ba? Eh to.
Gaskiya ne, ni lafiya ta ƙalau.
To alhamdulillah ala zalika, kar mu kashe mata kasuwa ko? To da fatan an ji daɗin kasancewa da shi wannan shiri na gidan aure, kuma in Allah ya yarda idan an ci gaba da biyo mu a cikin shirye-shiryen mu za ku ga shirye-shiryen da za mu ci gaba da kawo muku da ni da waɗannan 'yan matayen, ko ba haka ba? Eh mana. So da fatan kuma abin da muke so idan mutum ya kalla a amfana da shi, a gyaru domin wasu su daina irin halin da suke, kada a riƙa saurin ɗaukan siga. Sannan ke kuma uwar gida a ja mutunci, a kiyaye don gudun abin da zai sa ki samu ƙasƙanci a gurin abokiyar zamanki. Duka wanda ya aure uwar gidansa yana son ta. Idan kika ga an samu matsala to daga ke ne. In kika kiyaye babu wanda za a yi a ce a wannan zamanin mutum da girmansa ya auri matar da baya so, ko ba haka ba? To kuma Allah ya halatta ƙari.
Gaskiya.
Biyun ma in ka fara da su ba laifi ba ne. To idan Allah ya ƙaddara miki haka, daure, an san da ciwo, to amma ibada ce. Ina ibada ta taɓa zuwa da sauƙi? Aljannan nan ai ba za a shige ta ba sai an yi aiki, ko ba haka ba? Sai an yi imani, sai an yi abu.
Gaskiya.
Saboda haka don Allah mu ci gaba da daurewa, ko ya shaiɗan ya raya mana wani abu mu yi ƙoƙari. Idan ya samu 10 mu haƙura da guda uku, a bar bakwai, wata rana su ma bi'iznillahi komai zai zo ya wuce. Kar a zuwa ya faɗa aiki na nadama. Da zarar an ga kuskure a gyaru, a tubar wa juna, ku ba juna haƙuri.
Eh to kin iya ki yi haƙuri.
Eh a'a, ba za su haƙura.
Ok, baki wuce ba.
Eh, da ɗan saura saura.
Har yanzu da sauran kishinta. So muna fatan dai an nishaɗantu, kuma ga lambar wayar mu nan, idan da saƙo za a iya turo mana kamar yadda na sha ambata a cikin shirye-shiryenmu. Ga masu son ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri ko saka talla ko wasu abubuwa makamantan wannan, a turo a yi magana da mu kai tsaye. Insha Allahu za ku ji ku a cikin shiri na gaba. Ko da wani labari gare ku na irin waɗannan matsalolin, ku bayar mu faɗa domin wasu su amfana. Da fata Allah subhanahu wataala ya samu amfana, inda muka kure Allah ka yafe mana, inda kuma muka yi abin da aka amfana da shi aka samu lada.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya zulai.